Yanzu ku ba haramcin kuke aikata ba, a malinta ne fa kuka sa rigan malinta kuke ta wannan ƙwace-ƙwacen kuda ta zage-zage.
Naziru Sarkin Waƙa ya ɓallo rikici da 'yan Tijjaniya. Tsohuwar jarumar Kannywood Zainab Raga ta aihu. Fitaccen mawaƙin nan a masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa ya ɓallo wata rikici tsakaninsa da mabiyan addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Tijjaniya. Naziru Sarkin Waƙa dai tun bayan da aka kama Abul Fatahi ya fara cece kuce kan abin da Abul Fatahi ya faɗa akan Malam Jafar, wanda hakan bai yi wa 'yan Tijjaniya daɗi ba. Yanzu dai ga abin da Sarkin Waƙa ya faɗa, inda cikin fushi ya bayyana abubuwan da suka ɓata mai rai akan wannan rikici na addini. Ya wallafa a shafinsa na TikTok, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum. Jama'a barkamu ne. Wato jama'a, wai yanzu ba yadda za ka yi ka faɗi gaskiya sai an juya ta an lankaya ta. Ta ba an ce me ake cewa? Borin kunya ko ake me, a'a, wanda ya tsargu ko aka yi magana ka kawai shi wani kawai sai ya tsargu. To me naka na tsarguwa? Bayan maganan nan ina magana ne akan musulunci in general, cewar bai kamata muna jawo wa addinin musulunci irin ɓacin sunan da muke jawo mana ta fuskar mu muna fitowa da yawa a cikin mutane suna fitowa da rashin tarbiyya. Me kai ka zagi malami? Alherin malamin ka ƙirga shi ya fi sharrin ka ya fi alherin yawa. Sai ka fara ƙirga sharrin, in ya fi alherin yawa sai ka cire shi daga malinta. Shi ne an magana sai wanda suka tsargu. Wa yake magana wannan? Kawai abin da na faɗa wayanda suke yi sai da na mentioning suna, sai da na kira. In ka zagi Shehu Ibrahim Inyass, ka zage shi, shin ɗansa ya zage ka? In ka zagi Malam Jafar, shi Malam Jafar ɗansa ya zage ka? Shi wancan na saurara har yau Albani ɗan ƙwaya. Ku da kuke cewa wai ai ai ban ji ba, ba a ji ba, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Duk daren da muke zama muna kallon me kuke yi, muna ji abin har ya dinka hana mu shiga TikTok ɗin. Wallahi abin da yake hana ni shiga TikTok a rayuwata kawai ga ana marasa tarbiyya suna ɓatanci ga malaman addinin musulunci ko musulunci. Me ya za ka ɗauko matsalar da bata kai ka zauna? Saboda wata matsalar da kuke tattauna a kanta, ko mutum da ya tashi a rayuwarsa bai santa ba, ba ruwansa da ita, ba za ta hana shiga aljanna ba. Amma sai ta jawo ka ebo wa kanka zunubi ka ɗora wasu. Kun turo karnuka sai haushi suke. Wallahi kun sa su a matsala. Wallahi ɗaya bayan ɗaya, wallahi ku shirya yadda za ku kare su. Kuma akan maganar da na yi, in dai kana ji abin da za ka yi ka kai ƙarshe na ka yi shi, ina jira. Wallahi asiri bokanci wa duk kai na ƙalubalance ka kwai kai, in dai akan gaskiyar nan da na faɗa an ka ga yama daidai, kai sujjada, kai mun mugun addu'a, bismillah. Ka ce wai bai kamata in yi magana ba a matsayina na musulmi saboda ina waƙa. Waye ce ma waƙa haramci? Duka wanda ya ce waƙa haramci na ƙalubalance shi. Waƙa halacci, waƙa halacci, waƙa halacci. Akwai abin da yake haram a cikin waƙa, kamar yadda kowace sana'a akwai abin da yake da haram. Yanzu ku ba haramcin kuke aikata ba, a malinta ne fa kuka sa rigan malinta kuke ta wannan ƙwace-ƙwacen kuda ta zage-zage.
Barka da dawowa. Wannan dai fitaccen tsohuwar jarumar Kannywood ɗin nan mai suna Zainab Raga ta samu ƙaruwa. Zainab Raga dai mutane da yawa sun santa, sannan kuma tana ɗaya daga cikin jigajigan jaruman Kannywood wanda da suka taka rawar gani a masana'antar baki ɗaya. To wannan labari dai ya zo ne tun bayan da Kannywood Celebrities suka wallafa a shafinsu na Instagram, inda suka rubuta kamar haka.
Tabarakallah, masha Allah, congratulations Zainab Raga. Wato sun yi murna kuma sun gode wa Allah da wannan ƙaruwa da Zainab Raga ta samu. Wanda wannan abu ba ƙaramin ci gaba ba ne ga ahalin Zainab Raga, domin sun samu ƙaruwar ɗa namiji, wanda kuma hakan ya sa jama'a da dama suka dinga musu fatan alkhairi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba kuma, Zainab Raga ta ƙara da cewa, inda ake hira da ita, ta ce tana shawartar tsofaffin jarumai waɗanda ba su yi aure ba da su dage su yi aure, domin ko ita sana'a ba a daina ta, sannan kuma aure lokaci ne, idan ya wuce fa akwai lokacin da in mutum ya wuce bai yi ba to fa da wuya ya yi shi. Baya ga haka kuma ta ce sababbin jarumai su yi ƙoƙari su bi yadda tsarin musulunci yake, su bi dokokin addini akan harkarsu ta sana'ar fim, domin su 'yan matan da sun bi dokokin addini daga wurin shiga ta sutura da kuma yanayin mu'amalarsu da mazaje a wannan lokaci, wanda wannan ne ya saka a wannan zamani na su Zainab Raga babu abubuwan batsa, babu abubuwan banza, sai tarbiyya ake koyarwa a fina-finai. Bayan nan kuma Zainab Raga ta ce a lokacinsu sai an koya wa yarinya yadda za ta yi acting a aji, sannan a yi rehearsal a yi sosai, kuma a ba su ilimin addini da na boko a duk a masana'antar. Amma yanzu kuma abun ba haka ba ne, yanzu kowa da kowa shigowa kawai yake yi ya yi abun da ya ga dama. Wanda wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ga Kannywood baki ɗaya. Wannan ne ya saka Zainab Raga ta kira ga 'yan matan Kannywood da su riƙe mutuncinsu da darajarsu har su samu mijin aure, domin wannan ne hanya kaɗai da zai saka su tsira da mutunci. To da fatan dai Allah zai raya abin da Zainab Raga ta haifa, amin. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.